Sunana Muhammad Awal Abdullah, ni ne Program Manager a Litsam Youth Awareness Initiative a nan Kano. Litsam Youth Awareness Initiative ƙungiya ce ta matasa wacce take wayar wa matasa da kai akan abin da ya shafi lafiyarsu da kuma yanda mutum zai dogara da kansa ba tare da ya tsaya yana jiran wani ko wata ko wasu ko hukuma su zo su yi mai wani abu ba, yanda zai zama na shi yake taimakon mutane da sauran. So mukan wayar wa mutane da kai, musamman matasa, saboda mun san matasa su ne wayanda suke da ƙarfi a jika kuma suna ganin komai za su iya yi. To wannan yasa muka zaɓi matasa za mu dinga wayarwa da kai, musamman dan mu ma kawunan mu matasan ne.
To, yau za mu yi magana akan cutar HIV. Menene cutar HIV?
Cutar HIV cuta ce mai karya garkuwar jikin mutum, shine abin da Bature yake cewa human immunodeficiency virus. Wato duk sanda aka samu rauni a garkuwar da ke cikin jikin mutum, ya samu abin da ake cewa HIV kenan. Manufa ba shi da garkuwar da za ta iya kare shi daga cututtukan da za su iya addaba jikinsa ko su kawo mai matsaloli a cikin jikinsa. To wannan shine abin da ake cewa HIV.
To, ta ya za a gane mai ɗauke da cutar HIV?
To akwai hanyoyi da yawa ko kuma alamu da yawa wanda mutum zai iya gane cewa ya kamata ya je ya yi gwaji, saboda abin da muka magana a kai, kar mutum ya ga alama kawai nan take ya tsargu ko ya firgita ya ce ai ina da HIV ko kaza, ko wani yana da HIV ko wacce tana da HIV. A'a, idan an ga wayannan alamomin, to manuniya ce cewa mutum ya je a yi gwaji saboda a tabbatar, saboda babu yanda za a tabbatar mutum yake yana da HIV har sai an yi gwaji. To daga cikin alamun akan samu wani lokacin mutum yana iya kasancewa yana ta ramewa, yana ta ramewa ba tare da wani dalili wanda shi kansa ko wasu za su iya cewa ga dalilan da suka sa ba. To wannan yana cikin alamun da ke nuna cewa ya kamata mutum ya je ya yi gwaji. Daga cikin alamun kuma akwai idan wani lokacin yakan iya zamana mutum yana yawan gumi da daddare, shi ma kuma sai ya zamana an yi amfani da hankali, saboda misali kamar lokacin da ake tsananin zafi, babu yanda mutum ba zai yi gumi ba. Don haka kar mutum ya tsargu ya ce a na ji ina gumi shikenan ina da HIV. A'a, ba abin da yake nufi ba kenan. Amma idan mutum yana yawan gumi da daddare, to yana da kyau ya je a yi gwaji. Idan mutum yana yawan shawara, yau fever, gobe fever da sauran, ya kamata ya je a yi gwaji a san menene, saboda yana daga cikin alamun HIV. Hakan ma idan wani lokacin haka kawai sai mutum ya ji gajiya, tsananin gajiya, duk suna cikin alamun da suke nuna cewa akwai yiwuwar HIV ya shiga jikin mutum.
To, ta yaya ake gwajin ita wannan cuta ta HIV?
To akwai hanyoyi da dama da ake gwajin, kuma akwai kayan gwaji daban-daban da ake amfani da su. Misali, da yanda aka fi sani shine sai an do jinin mutum sai a gwada a lab, ko kuma wani lokacin idan aka yi amfani da kayan gwaji irin wanda muke cewa kamar su Determine, akan iya gwada su sai a yi amfani da su a gane ko akwai shi ko babu. Amma yanzu an samu ci gaba wanda ba sai ma an do jini ba, ana iya gwaji ta hanyar akwai abu, misali akwai abin da muke da shi ana ce mai OraQuick. OraQuick ɗin nan shine ake amfani da shi yanzu, yana da takarda wacce masu shi suka nuna suka fitar daga kamfani wanda yake nuna yanda ake amfani da shi wajen gwaji. Mutum zai iya amfani da shi ya gane shin yana da HIV ko kuma ba shi da HIV din. To amma duk sanda mutum ya yi gwaji da shi ya ga akwai alamun akwai HIV din, to abin da ake buƙata shine mutum ya je inda za a gwada shi a sake tabbatar. Saboda ko gwajin da ake yi da ba wai da an gwada mutum sau ɗaya za a ce shikenan yana da HIV ba. Akan idan an yi gwaji, mukan sake yin gwaji a tabbatar cewa na farkon nan da aka yi shin haka ne. Idan hakan ne, in ya zama biyu sun nuna hakan ne, to shikenan sai a fara yanda za a yi kuma a dora mutum akan magani. Idan kuma an gwada mutum da farko yana da shi, aka yi gwaji na biyu Ya nuna babu, akan yi abin da muke cewa tie breaker, sai a sake na ukun, shi zai tabbatar. Idan ya nuna babu, to sai a tafi a babun. Idan kuma ya nuna akwai, kenan sun zama guda biyu da suka nuna akwai kenan, sai a je a san yadda za a yi a dora mutum kan magani. To wannan yana cikin abubuwan da LITSAM ke wayarwa mutane da kai a kai, kuma muna yin gwajin, kuma mukan hada mutane da asibitoci daban-daban wayanda suka fi kusa da su saboda su je a yi gwajin a dora su kan magani.
To ka ce ana gwaji a wannan ƙungiya taku, in an zo gwajin kyauta ne ko kuma ana biya?
Kyauta muke gwaji, ba ma karɓan kuɗi a hannun kowa, ba mu taɓa karɓan kuɗi ba kuma ba za mu karɓa ba, saboda mu dan ma ai karɓa muke kayan gwajin, kuma hatta ma iya gwajin koya mana aka yi, kuma daga hukuman gwamnati su suka zama wayanda suka koya mana wayannan abubuwan. Kuma mun yi aiki tare da NACA ma, National Agency for the Control of AIDS, su ma sun koya mana yanda ake wayannan abubuwan. Kuma a musamman daga cikin mu akwai wayanda suka je manyan asibitoci, suka je suka yi abun a aiwace ma su san yanda ake abun.
Ta wasu hanyoyi ake ɗauka?
HIV, ana ɗaukan HIV kuma akwai hanyoyi daban-daban, amma a taƙaice hanyoyin da ake iya ɗaukan HIV shine idan mutum ya gamu da jini na wanda yake da HIV ko ruwa na jikin mutum wanda yake da HIV, to shi ma zai iya kamuwa. Idan na ce ruwa, ba nufi nake ruwa kamar wanda ake sha ba, ko kuma yanda mutane da yawa ke tunani, idan mutum ya yi gumi sai a ce idan ka taba gumin mai HIV kai ma ka kamu. A'a, wannan ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba. So ana kamuwa ne walau ta hanyar saduwa tsakanin mutane ko kuma ta hanyar amfani da abubuwa masu kaifi irin su reza, wuka, aska da makamancinsu, waɗanda sun rigaya sun taba wanda yake da HIV kuma ba a yi ƙoƙarin a saka wani abu wanda zai kashe ba, to wannan yana sa a kamu da HIV. Kuma uwa mai juna biyu tana iya haifan jariri ko jaririya da HIV din idan ita tana da HIV. Kuma hakan na iya faruwa ne ta hanyar ko shayarwa ko kuma a yayin da ta zo haihuwa.